Alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad kamar yadda kuka sani daga nan tashar Malmana TV. Darasinmu na yau shine na taho muku da wani sabon application mai matuƙar amfani wanda duk wani mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya yi gaggawa ya mallaki wannan application, saboda application ne mai matuƙar amfani. Yana yin abubuwa da dama. Application ne wanda zai rufe maka duk wani sirrin da ke cikin wayarka, ta yanda duk inda ka ajiye wayarka babu wanda ya isa ya ji sirrinka, ko da ko yana da password ɗinka. Saboda so da dama za ka ga mutane wasu za su kai caji a wani wuri haka, in suka jona caji sun tafi, sai mutum ya zo ya buɗe wayarsu ya je ya ta sauraron abubuwa da ba su shafe shi ba, yana jin sirrikan mutum. To wannan application ɗin matuƙar ka yi gaggawar ɗauko shi, to insha Allahu daga yau ka daina gamuwa da irin waɗannan matsalolin, saboda matuƙar kai amfani da shi dalla-dalla kamar yadda za mu nuna a halin yanzu, to babu wani wanda ya isa ya saurari sirrinka. Bari mu je mu fara aikin. Amma ina tunatarwa don Allah, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, ma'ana kai bako ne yau ka fara zuwa, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Da fari ka fara duba ƙarƙashin description, za ka samu link na wannan application ɗin. Da zaran ka danna shi zai kai ka inda za ka yi downloading. Bari ni kuma na je inda link ɗina yake. Kar ka manta, kai link ɗinka yana description, ni kuma nawa yana cikin WhatsApp. Bari na shiga WhatsApp na je na taɓa link ɗin domin na yi downloading na wannan application ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin. Gashi nan, bayan ka buɗe shi haka ka taɓa link ɗin ya kawo ka nan gurin, sai ka danna mai install. Kana danna masa install, a take zai gama downloading, bayi da nauyi application ɗin. Kamar yadda kuke gani application ɗin kwata-kwata megabyte ɗinsa 3 ne kawai, 3.98 MB. Kun ga bayi da nauyi kenan. Yawwa, ya gama installing kamar yadda kuke gani. Bari ya buɗe sai mu shiga cikin application ɗin ku ga ainihin yadda cikinsa yake da kuma yadda za ku yi saite-saiten ku. Sannan kuma kar ku manta fa, wannan application ɗin shi bayi da wahalan setting. A cikin minti 1 ma za ka iya gama setting ɗinsa gaba ɗaya. Yawwa, bayan ka gama yin downloading ɗinsa ya sauka kan wayarka, yawwa, sai mu danna open. Aha, wannan shine ainihin cikin application ɗin. Wannan application ne wanda idan ka yi amfani da shi, duk wani za ka iya kashe sautin wayarka a duk inda yake. Misali, in ka ajiye wayanka wani zai iya ɗauka ya shiga bidiyo ya ta kallo ya ƙarar ma da caji, wani kuma waƙoƙi zai shiga, wani kuma zai iya shiga WhatsApp ɗinka ya je ya saurari duk wani hira da kake yi. Wasu suna amfani da voice call recorder ɗin nan. To za ka ga idan suna yin waya yana yin recording yana a'aje mu, saboda suna buƙatar wannan recording ɗin, ko waya ne na sirri wanda yake da matuƙar amfani, za ka ga ba za ka so wani ya saurara ba. To wasu za su iya ɗaukan wayarka cikin karambani su je su saurara. To idan har kai saita wannan application ɗin, to da zaran mutum ya ɗauki wayarka duk inda ya shiga zai iya kunnawa, zai ga sunan abu kuma ya kunna bidiyo ne ko waƙa ne ko recording ne, amma kuma ba zai ji komai ba. Shiru kawai zai ji, ba zai ji komai ba. Mintuna suna tafiya, sakwanni suna irgawa, amma kuma bai isa ya ji komai ba daga cikin abun da ake faɗa. Setting na farko da za ka yi shine za ka danna nan inda aka rubuta a manual mode ɗin nan. Za ka gani yana off yanzu, sai ka danna shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani da muka danna shi gashi nan alaman wani cancel ya zo ya shiga jikin shi ba. To setting na farko kenan. Setting na biyu kuma nan za ka danna, sai ka danna inda aka rubuta settings nan kenan, sai ka danna. Kana shiga nan ne inda za ka saita duk wani application ɗin da kake son ka kashe masa sautin da ke jikin shi. Misali WhatsApp ne, gallery ne, MX Player, VLC Player, Boom Player, duk wani abu wanda yake da files ɗin da suke da Sauti a cikinsu, za ka iya kashewa. Nan za ka taɓa choose app ɗin nan. In ka shiga, zai baka jerin duk wani application da yake kan wayarka. Bari ya gama loading saboda application suna da yawa akan wayata, shi yasa zai ɗan yi loading. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yanzu misali kana son za ka kashe sautin file manager, ya zamana duk wanda ya shiga file manager ɗinka, ko me ya kunna ba zai ji sauti ba, sai ka danna a kan shi haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi cancel. Kana son za ka kashe ɗayan file manager nan ma, sai ka danna. Za ka kashe gallery saboda gallery yana riƙe bidiyoyi, to sai ka danna, ba ka son kowa ya saurari bidiyon da ke cikin wayarka. WhatsApp shi ma ka taɓa, babu wanda zai ji voice naka na WhatsApp matuƙar ka danna nan. Ga sunan dai abubuwa da dama, ko Facebook, like, duk inda ka danna wannan abun, idan mutum ya shiga to bai isa ya saurari komai ba, zai kunna amma kuma ba zai ji komai ba. Misali, ga nan filin waƙa, shi ma sai ka danna masa. Ga nan filin bidiyoyi, sai ka danna masa. Duk wani application ɗin da ka tabbatar akwai sirrinka a ciki, ko kuma dai kawai baka son wani ya saurari bidiyoyi ko waƙoƙi da ke cikin wayarka saboda zai ƙarar ma da caji, to in za ka shiga, in za ka ba shi wayarka, misali ko da kuna tare da shi ya ce, "Wane, samun wayarka, akwai abin da zan yi." To in har ka san shi ɗin nan, matuƙar ya karɓi wayanka, kai tsaye bidiyo zai shiga ko kuma audio, to sai ka sassaita wannan application ɗin. Bayan ka sassaita, kawai sai ka mika mishi. Yanzu misali bari mu je mu gwada shiga bidiyo ko waƙa domin ku tabbatar da wannan application ɗin duk wani folder da muka kashe, idan muka shiga ba zai ba mu sauti ba. Yanzu bari mu fita mu gwada shiga MX. To yanzu bari mu nemo bidiyo. Wannan folder akwai bidiyo a ciki. Bari na kunna muku ku gani. To kamar yadda kuke gani, gashi bidiyo yana tafiya amma kuma dai babu sauti. Bari ma in ƙara volume. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kwata-kwatan volume ɗin wannan bidiyon, amma kuma gashi nan yana tafiya babu sauti. To haka duk wani guri da mutum zai shiga a kan wayarka, matuƙar akwai waƙa ko bidiyo ko recording, to matuƙar ka kunna wannan application ɗin, to zai iya shiga amma ba zai ji komai ba. Hakan zai sa ya ji wayar babu daɗi, ya miƙa ma wayarka ya dawo ma da ita. In kuma daman ba da izinin ka ya ɗauka ba, to zai yi ya ga ba zai ji sautin komai ba. Haka zai gaji ya ajiye kawai. Bai isa ya ji komai ba, ko da ya zai yi kuma ba zai iya saurara ba. Saboda me? Saboda ka riga da ka kulle komai da komai na kan wayarka. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan in kai baƙo ne, kamar yadda muka faɗa a farko, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sai.